A yanzu yanzu wani labari daga babban birnin Tehran na ƙasar Iran ya bayyana cewa ƙasar Iran ta saki wani matashi ɗan shekaru 19 waɗanda ta kama da laifin leƙen asiri. Gwamnatin ƙasar Iran ta bayyana cewa ta saki wani matashi, Lenos Monticalos, wanda ake zargi da laifin leƙen asiri a cikin gidan ƙasar ta Iran. Matashin an bayyana cewa ya kasance ɗan ƙasa biyu ne, ƙasar Faransa da kuma Jamus, wanda ƙasar Iran ta tsare shi na tsawon wasu lokuta a cikin ƙasar tata biyo bayan zargin take masa da laifukan leƙen asiri. A cewar ministan harkokin wajen ƙasar Faransa, Stephen Sajon, a cikin wata sanarwa wadda ma'aikatar tsaron Faransa ta fitar, ta bayyana cewa matashin Mantalos ya isa zuwa nahiyar Turai lami lafiya biyo bayan tsarewar da aka yi masa na tsawon shekara guda a babban birnin na Tehran sakamakon zargin da ake masa da laifukan leƙen asiri. An bayyana cewa sakin nasa ya biyo bayan tattaunawa mai zurfi da aka samu da birnin Tehran, Berlin da kuma Paris domin tabbatar da sakin nasa. Muna farin ciki da ganin Linat ya dawo gida, sannan muna godiya ga jami'an diflomasiyyarmu wanda suka taka rawa gurin tabbatar da cewa wannan al'amari ya ƙare cikin lumana. Muna godiya da kowa ga kowa, a cewar ministan harkokin wajen ƙasar ta Faransa. Tarihin kama Montelos: an bayyana cewa an kama Montelos a lokacin da yake ziyara a yankunan ƙasar Pakistan a cikin shekarar 2024, yayin da hukumomi a ƙasar ta Iran afuwa suka kama shi suka zarge shi cewa yana tattara bayanan sirri ga wasu ƙungiyoyi na ƙetare. An tuhume shi ƙarƙashin hukunce-hukuncen leƙen asiri wanda za su iya kai shi ga ɗaurin shekaru masu dama ko hukuncin kisa ma idan da an kama shi da laifi. Sai dai an bayyana cewa hukumomi a ƙasar Iran sun janye zargin da ake masa biyo bayan babu isasshun hujjoji da ka iya danganta shi da laifin na leƙen asiri. Dangantaka tsakaninta da Turai: an bayyana cewa ƙasar Iran ta saki Mantalos ne a cikin lokacin da tsamin dangantaka ke ƙara tsananta tsakaninta da Turai, inda aka ayyana sakin wannan zai iya ɗan kawo rangwame tsakanin yadda aka ɗauki tsamin alaƙar a dukkanin ɓangarorin guda biyu, cikin gidan ƙasar Iran da kuma ƙasashen tarayyar Turai. Masana masu sharhi sun bayyana cewa sakin Mantalos ka iya zama wani mataki na sassauci musamman ga ƙasar Iran, wanda ya kasance ƙasar tana cike da fushi biyo bayan dawo da takunkumin kare tattalin arziki wanda tarayyar Turai tare da ƙasar Amurka da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya suka dawo da shi a kanta cikin watan jiya wanda muka yi bankwana da shi. A matsayin ƙasar Faransa wadda ta kasance kanwa uwar gami gurin hura wuta a Majalisar Ɗinkin Duniya gurin tabbatar da cewa an dawo da wannan takunkumi na kare tattalin arziki zuwa kan ƙasar Iran. Ana hasashen wannan mataki ka iya kawo daidaito ko kuma ka iya kawo wata sauka daga dokin naƙi wanda ƙasashen guda biyu suka yi sakamakon tsamin dangantaka da kuma alaƙa da ke gudana tsakaninsu biyo bayan rawar da ƙasar ta Faransa ta taka tare da ƙungiyar tarayyar Turai ta E3 gurin dawo da wannan takunkumi zuwa ga ƙasar ta Iran.